بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraron wannan gidan talbijin na Gaskiya da kuma gidan talbijin na Plus, ina mana sallama irin ta Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, jiya na so mai yi mana bayanai akan wasu daga cikin darajoji na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai abokin aikin namu ya ƙaraso, shine lokaci ya zama lalle ilalla in tsaya a lokacin. A yau abin da nake so za mu tantauna a kai ci gaba ne da bayani akan darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wannan aya tana buƙatar musulmai su kwantar da hankali, su lura da bayanan da Allah ya bayyana a cikin wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah shine wanda ya aiko wa mutanen da suke ba'uwa. Al-ummiyyi shine mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ummiyi ne, jama'arsa ummiya ce, saboda lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, gaba ɗayan Makka ba a da wasu waɗanda suka iya karatu da rubutu in ba mutum 17 ba. ‘Yan tsirarin mutane ne waɗanda suka iya karatu da rubutu, ragowar duk ummiyuna ne. Allah ya aiko manzo ga waɗannan jama'a ummiya, yu'allimuhumul kitaba, yana koya masu alqur'ani, yuzakkihim, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, yana karanta musu ayoyinsa. A nan kaga ana magana akan saurarar alkur'ani ne, to kuma akwai daraja ta koyon alkur'ani. Saurarar alkur'ani kawai wani abu ne mai daraja, wani abu ne mai kima, wani abu ne wanda yake da matuƙar amfani. Wannan amfani kafirai sun lura da shi kuma sun gan shi, saboda haka suke cewa: la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kai jama'a, idan annabi yana karatun alqur'ani, la tasma'u, kada ku kasa kunne yadda yake so a kasa kunne a ita sauraron sa, kada ku yi haka. Walghaw fihi, ku rinka hayaniya, la'allakum taghlibun, ko cewa kwarin jaya. Anan magana ce da ta jawo daraja ta karatun alkur'ani. Alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun alkur'ani, musulmi ku yi tsit ku saurare shi, in kuka yi haka Allah zai ji kanku. A nan nake so in yi amfani da wannan dama in tunatar da 'yan uwa, duk inda ake karatun alkur'ani ba daidai ba ne a rinka hayaniya ko surutu. Ala sabilil misali, da yawa za ka ga cewa an shiga mota Ana karatun Alkur'ani mutane suna surutu, to wannan ba daidai ba ne. In ma dai a yi tsit, in ma kuma a kashe rediyon ko a kashe karatun Ƙur'ani. Amma baya halitta, ba zai yiwu ka haɗa karatun Alkur'ani da surutu ba, domin wannan yana jawo fushin Allah. Alkur'ani idan ana karatunsa, wasu malamai suna ganin ko menene ba za a yi shi ba, hatta wuridi ko sallah ba za a yi ta ba. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi a kansa, cewa karatun Alkur'ani saurararsa ibada ce. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa. To sai ya ƙara da yuzakkihim. A nan yuzakkihim wato wani fanni ne na tsarkake zuciya, wato fanni na ihsani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ake tambayarsa akan ma huwa al-ihsan a cikin hadisin da aka ruwaito daga Sayyidi Umar, sai ce al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, in ba kasance kana ganin sa ba, kai kamar shi yana ganin ka ko kuma shi yana ganin ka. Ala ayi halin, wannan magana ce ta abin da ake cewa al-ihsan, ko kuma ka ce ilmu tazkiyatun nafsi, ko kuma ka ce at-tasawwufu, ko kuma ka ce az-zuhudu. Wannan sunan duk wanda ka faɗa ɗaya ne. To mamba'insa, asalinsa daga wannan ayan ne. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Abin da yasa saurari kare, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya rinka koya masu alqur'ani, ya rinka koya masu alqur'ani, wal hikma, da hadisai. Wannan yu'allimuhumul kitaba shine alqur'ani, wal hikma da kuma hadisai. Wa in kanu min qablu lafi dhalal mubin, kafin haka, duk da yake kafin haka wato sun kasance a cikin bata mabayyane. Domin mutumin da ya dubi icce wanda shi ya sassaka iccen nan, ko shi ya je ya siyo shi ya ce shi ne Allahnsa, kaga wannan ai bata ce wacce take mai nisa. A nan akwai maganar da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, ya ce al'insanu law i'taqada hajaran lanafa'ahu. Ɗan adam da zai wato i'tiqadi da me da dutse zai iya amfanarsa. Me yasa? Saboda as-samadu guda ɗaya ne, shine Allah. Allahu huwa as-samadu. Allah shine mai biyan buƙatar duk wani mai buƙata. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin hadisi qudusi, ya ce ana inda zanni abdi bi, duk inda bawa na ya zace ni to a nan zai same ni. Saboda haka za a ga cewa wani idan yana da buƙata sai an karanta masa Alkur'ani buƙata za ta biya. Wani idan yana da buƙata sai an karanta masa sunayen Allah za ta biya. Wani idan yana da buƙata sai ya yi bori, sai an yi masa bori, an masa tsafi, kana bukatarsa za ta biya. Saboda mi? Saboda ana inda zanna abdi bi. Amma as-samadu ƙwaya ɗaya ne, shine Allah. Allah shine kaɗai mai biyan buƙata. Malamai suna ba da wata hikaya. Akwai wani mutum mai bauta wa gunki. Wannan mutum yana bauta wa gunki, rannan sai ya shiga cikin jirgin ruwa. Ana tafiya, ana tafiya, sai iska ta taso. Jirgin ruwan nan ya ringa tambal tambal, zai ainihin wato a kifar da shi. Maimakon ya ce ya sanamu, sai ya ce ya samadu. Shikenan sai dai ruwan nan yana tambal tambal da shi. Wakilai waɗanda suke tsamo bayan Allah daga musibu, domin Allah a cikin yadda ya rarraba mala'iku, akwai waɗanda suke masu karɓar rai, akwai waɗanda suke masu kula da arziki, akwai waɗanda suke masu kula da ruwan sama, ga su nan dai kala kala. Sai ce kai, ba kwa ganin bawo mu ne, ba za ku tsamo shi ba, sai kun bari ya rutse. Suka ce Ubangiji, ai wannan mai bauta wa sanamu ne, to ba ku ji ya ce samadu ba? To ai Ubangiji harshen sa ne yayi tuntube. Ya ce to akwai wani asamadu ba ni ba? Suka ce Ubangiji, babu wani asamadu sai kai. Ya ce ku tsamo shi. To saboda haka wato shi mutum a kullum imaninsa shine abin da ake duba tare da shi. Amma ba don haka ba, ya za a yi a ce mutum ya sa Lata da Uzza da Manata da Thalithatul Ukhra a ce kuma bukatarsa ta biya?
Ko mutum ya ce zai rinka bauta wa aljanu, ko kuma ya rinka bori, a ce wannan ta nan zai samu biyan buƙata. To saboda me? Saboda al-insan law i'taqada hajaran lanafa'ahu. Saboda me? As-samadu guda ɗaya ne, huwa Allah. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin hadisi kursi, ya ce ana inda zanni abdi bi falyazunna bi ma sha, abin da duk bawa na yake so ya zato tare da ni. To wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To a nan abin da nake so mai tsanyi mu lura da shi, kaga a cikin wannan aya akwai ayatihi wanda za ka ce yana daidai da alkitab, ko kuma ayatihi alamomi na cewa akwai shi, alamomi na cewa akwai shi. Alkitabu ya tsaya matsayinsa alkitabu, alhikima yana matsayin wato hadisai na manzon Allah. Amma wa yuzakkihim, wannan in bracket malamai sun faɗa sun ce ilimi ne na tazkiyatun nafsi. Yan uwa, abin da nake so mai la'akari da shi in faɗakar da mu shine abin da ake cewa fiqihu a yau, inda zaka tada sahabban manzon Allah ba su san wannan tsarin ba. Inda zaka tara harka ta tauhidi yadda take a yanzu, mutane ba su san tsarinta ba. Inda zaka tara harkar ilimi na nahawu a yadda yake a yau, sahabban manzon Allah ba su san shi ba. Da zaka tada, za ka daga magana ta arudi, malamai sahabban manzon Allah ba su san shi ba. Me yasa? A ina aka samu wannan? Inda aka samu wannan shine bayan wucewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wucewar tabi'ai, tabi'an tabi'ai, to daga nan ne aka samu buƙata haja masa akan lalle a tsaya a yi wahala akan waɗannan abubuwa da nahawu. Suna ta tattara ƙawa'id na nahawu da amsila ta nahawu, sai aka sa masu suna a masu nahawu annuhat. Wasu kuma sai suka shagalta da ainihin wato yadda za a tara sunayen Allah, yadda za a yi wa mutane bayani su san Allah da sunayensa da sifofinsa, sai aka samu suna malaman tauhidi. Aka samu wasu su kuma suka shagalta da fiqhu, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Sai aka samu waɗanda su kuma suka shagalta da sha'anin yaya alwala take, menene farilla, meye sunna, meye mustahabi, meye yake warware alwala, sallah, waye waye, abubuwa na fiqhu, sai aka samu su fuqaha. Haka nan malaman tafsiri su ma suka zo suka faɗaɗa nasu fannin, waɗanda suka shagalta da hidima akan fannin tafsiri sai aka samu su mufassirun, fannin tafsiri. Wannan da haka aka samu wannan. Haka nan duk sauran fannonin da ake da su da haka aka same su. Masu waɗanda suka yi ƙoƙari suka shigalta da abin su ne aka sawa sunan fannin. To saboda haka ulama tazkiyatun nafsi su ma inda suka shagalta kenan wajen ya za a ce zuciyar ɗan adam ta gyaru, ya za a ce zuciyar ɗan adam ta wanku, menene yake wanke zuciyar ɗan adam, wani irin duhu take samu, wani irin abu ne zai iya wanke ta, yaya za a yi ta koma wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka aka samu suna ulama tazkiyatun nafsi, ko kuma ka ce masu zuhudu, zuhadu, ko kuma ka ce mutasawwifun. Wannan duka abu ɗaya ne. A nan nake son zan yi wani bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Wannan wato nurun wa kitabun mubin, malamai suka ce to wannan shine hujjar abin da ta tabbatar da fikira ta sufaye cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, ya kasance haske. Saboda me? An halicce shi yana nan tun kafin halittar annabi Adam. Kuntu nabiyyan wa adamu baina at-tin wal ma. To akwai wanda suke ganin a'a, su wannan maganar su ba za su fahimce ta ba, su a tasu fahimta ba daidai ba ce. Saboda me? Saboda ɗan adam na farko da aka soma halitta shine Annabi Adamu. To amma ya za ka yi da wannan aya, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin? Nurun haske, wa kitabun mubin. Anan dukkan malamai masu tafsiri sun tabbatar da annuru ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kitabu kuma alqur'ani ne. Akan wannan akwai wani littafi da ake cewa Anta Tas'al wal Islamu Yujib na Sheikh Mutawalli Sha'rawi. Wannan littafi da Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya yi shi, ni a Makka na sai littafin.
Kuma na ga sunan littafin ne a wani littafi da muka je aikin haji ƙarƙashin Rabitatul Alam Islami. Shi malamin sai ya dinga suka Sheikh Mutawalli Sha'rawi, wai yana goyon bayan waɗanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne, ya kasance haske ne. To akan haka sai na ce to sai na nemi wannan littafin. Da na je inda ake sai da littafai a Makka, sai aka ce akwai shi, amma kada in taya, abinda aka gaya man da shi zan bayar. Na ce nawa ne? Sai aka ce $100. A haka na sai littafin. Ba kuɗin Saudiya za ka bayar ba, a'a, kuɗin dala Amerika za ka sayi shi da shi. Na sai littafin, sunansa Al-Islam Anta Tas'al wal Islam Yujib na Sheikh Mutawalli Sha'arawi. Abin da yake cewa, yayi fassara ne, yayi bayani akan hadisin Jabir, wanda yake cewa anna Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma awwal ma khalaqa Allah, fa qala Nura nabiyyika ya Jabir. To wannan malamai da yawa sun tafi akan cewa su fahimtar su, a'a, wannan hadisin ma babu shi. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadisin akwai shi. Shine shi Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake bayani, yake cewa hadha alhadith alaihi khilafun kabirun ma baina ashab alhadith fi inkarihi, wa annahu ghayr mawjudin inda Abdurrazzaq fi al-Musannaf. Domin akwai malamai inda suke cewa fi Musannaf Abdurrazzaq anan wannan hadisi ya fito. Wasu malamai suna cewa a'a, shi Sheikh Abdurrazzaq babu wannan, ba shi yasa wannan hadisin ba. Mahama yakun min amrin. Wa qad allafa al-Ghannari, wani malami ne yayi ta'alifi, ya rubuta risalatan fi sadad. A cikin wannan abin ya rubuta risala, ma'ana yayi ta'alif akan wannan. Walil Ghazali makhtutun, Sheikh al-Ghazali yana da wani makhtuti akan wannan fi dakhil al-kutub, wato wannan wata maktaba ce a Yaman. Tahaddatha fihi an hadha al-hadith wal musamma bismi shajarat al-yaqin fi nur sayyid al-mursalin wa bayan al-haqq yawm ad-din. Wannan ne Imam al-Ghazali ne yayi bayanin cewa wannan hadisin akwai shi. Wa Suyuti, Imam Suyuti yayi bayanin cewa akwai shi, ya rubuta risala aidan ko ma gazanci. ويرى بعض العلماء المعاصرين أن هذه المسألة لا يبين عليها أصل من أصول الدين لتناولها طالما لم يرد فيها نص صريح. Wasu malamai suke cewa to ai wannan a zo a dinga wahal da kai a kanta, to baya da wani amfani. Saboda me? Saboda babu wani nasi wanda aka yi ittifaki a kansa. Ala ayi halin, abinda shi Sheikh Mutawalli Sha'rawi ya faɗa, yace laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, wannan shi a wajensa shine babban abinda ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne ko ya kasance haske. Sannan ya zo ya aqabta a shafi na 39 a cikin wannan Anta Tasal wal Islamu Yujib, cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da manzo Allah bai da inuwa. Ala ayi halin, yan uwa, wa'annan bayanai abin da yasa ake ƙoƙari a yi wa musulmi su saboda kare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma saboda faɗakar da yan uwa musulmi cewa musulmi Allah bai yarda su zama kamar Yahudawa waɗanda suka ce Uzairu ibn Allah ba. Allah bai sanya musulmi su zamanto kamar Nasara ba. Wa qalat nasara al-masih ibn Allah. Allah ba zai sa musulmi su zama haka ba, ba zai sa musulmi su zama kamar Yahuda ko ba Nasranawa ba. Kamar yadda Imam Busiri yake cewa lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Saboda haka jiya na jawo mana abinda shi Imam al-Busiri yake faɗa akan in dai zaka yabi manzan Allah, to in dai ba zaka ce dan Allah bane, to duk wata daraja da zaka sifanta ko ka yabi manzan Allah da ita, manzan Allah ya wuce nan. Da'mat da'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi. Ala ayi halin, musulmi kada yadda ai wani abu wanda zai tauye darajar manzan Allah a tare da shi. In dai ba dan Allah zaka ce da annabi ba, To duk darajar da zaka ba manzon Allah to ya wuce wannan. Amma ka ce da shi ɗan Allah, ai Allah ka dangana masa ɗa, ba yabansa kai ba, ai ba tashi kai. Me yasa? Saboda shi mutumin da ya haifi ɗa, akwai dalilai da suka sa ɗan adam yake son haihuwa. Dalili na farko, ɗan adam ya san zai mutu, yana son duk ran da ya mutu aikin da yake na alkhairi ɗansa ya ci gaba da yi. To Allah ba zai mutu ba. Ɗan adam yana haihuwar ɗa ne, yana son ya haifi ɗa ne saboda idan ya tsufa ɗan nan nasa ya rinka taimaka masa. To Allah ba zai tsufa ba. Ɗan adam yana haihuwar ɗa ne saboda ran da ya rasa tayu ɗansa ya samu. Allah ba zai rasa ba. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato ba kamar sauran mutane ba ne. Ba daidai ba ne musulmi ya bari wani abu da zai tauye daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya imani da ita ko kuma ya yarda da ita. Allah Ubangiji ya tsare mu. Sai magana ta gaba. Magana ta gaba shine soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce na yi ƙoƙarin yin bayaninta a tun farkon wannan shiri. Na gaya mana cewa duk abin da mutum zai ce shi kaza ne, ya kamata a samu hujja. Akwai wani mawaƙi da yake cewa fadda'awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatun ashabuha ad'iya'u. In dai mutum yayi da'awar abu to kuma babu hujja, to ya zamanto kawai mai da'awa, ma'ana ya zamanto makareci. Ma'ana idan ka ce kana son manzan Allah amma ba za ka yi abin da manzan Allah ya ce ba, kana son manzan Allah amma ba za ka bar abin da manzan Allah ya ce a bari ba, to sunanka a wajen masu hankali da wajen Allah makaryaci. Soyayyar ka ta sa ka yi abin da manzan Allah ya ce a yi, soyayyar ka da manzan Allah ta sa ka nisanci abin da manzan Allah ya ce ka bari. Saboda na gaya mana tun farkon shirinmu cewa yana daga cikin amfani abin da ya sa malamai suke ƙoƙarin cusa mana son manzan Allah da girmama shi, saboda al'adar ɗan adam idan yana son mutum, in ya ce i kaza, cewa shi ya ce ya yi, to za ta ba shi sauƙi da daɗi da sauƙin yin abin. Amma idan ba ka son wanda ya ce ka yi abu, ya ce ka yi abu, ba za ka yi abin cikin nishaɗi ba, ƙila ma ba za ka yi shi daidai ba, ko kuma ba za ka yi ba. To kaga ashe a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna son sa, wannan wani abu ne wanda zai taimaka mana wajen iya bin Allah. Saboda haka Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ittiba, ittiba, abin da yasa Allah bai ce fa ahibbuni ba, saboda al-ittiba'u wal hubbu, al-ittiba'u wal hubbu tau'amani. So da biyayya yan tagwaye ne. A ce kana so amma baka bi, to wannan naqidani, ba za su taɓa haɗuwa ba. Ina son mutum amma ba zan yi abin da yake so ba, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba son sa kake yi ba. Maza Allah yana da darajoji waɗanda za ka ce tamfar wato wata kadara ce mai ƙima Allah ya ba mutane, wata kadara ce mai ƙima Allah ya shigo da ita duniya, wata kadara ce wacce Allah baya son a yi wasa da ita, ko kuma a wulaƙanta ta, ko kuma a rage mata daraja. Saboda haka Allah ya ɗauki nauyin training ko tarbiyyantar da mutane akan yaya za su yi mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan aka bar mutane ba tare da an nuna masu ya za su yi mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to za su halaka, za su halakas. Domin me? Domin in aka yi koyi da su za a halaka. Abin da ya sa na faɗi wannan, akwai aya inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. أنا وإن آيوين Akwai Imam Bukhari a cikin hadisin Abi Mulaika wanda ya samo daga Abdullahi ibn Zubair, yake cewa shi ibarar da Bukhari ya zo da ita, kadal khayyarani an yahlika Abubakar wa Umar. Ya ce wasu muhimman mutane kingin kirit kingin kaɗan su halaka, da waye da waye, sai dai Abubakar ne da sai dai Umaru. Me ya faru? Wata jama'a ce ta zo daga Banu Tamim, ta zo ta musulunta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Umar ya ce a ba, sai dai Abubakar ya ce a ba aqra'u abinan Tamim al-Qaqa, a ba shi shugabancin wannan jama'a. Sai dai Umar ya ce a'a, sai dai Abubakar ai bai dace da shugabanci ba, Aqra'u dan Habis ya fi shi dacewa. Suna gaban manzon Allah fa. To sai Ubangiji ya ga cewa to mutane ya kamata a ladabtar da su. Annabi yana nan har wani mutum zai buɗe baki ya ce a yi kaza, wa muka sani? Mun san wani ne in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Inda akwai wani wanda muka sani ai da sai mu aiko shi. Mu Annabi Muhammad kawai muka sani. Saboda haka daga yau kada wani ya sake sa baki akan harkar addini muddin manzon Allah yana nan. Sai Allah ya saukar da wannan aya yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Daga yau sai yau kada ku kuskura ku sake shiga gaban Allah da annabi. Mana idan annabi na nan kada wanda ya sake cewa komai, a yi shiru a ji mai manzan Allah zai ce. Amma ba manzan hatta tambaya ma a daina yau manzan Allah. Saboda haka za ka ga sabon manzan Allah idan suna gaban annabi ba sa son su yi masa tambaya. Saboda in tasalu an ashiya tubda lakum tasu'ukum, idan har za ku rinka yawan nan tambaye tambayan to za ku tambayo wa kanku, zakara zai tono wuƙar yanka shi. Saboda haka kawai ku saurari annabi, in ya ce ku yi kaza ku yi gwargwadon iko, in ya hana ku ku bari. Sahabbai har sha'awa suke wani ba ƙauye ya zo gaban annabi ya tambayi annabi. Saboda me? Saboda su ba za su iya tambayar annabi ba. Saboda me? Saboda sun wannan ladabin ya shiga zuciyarsu. Qadiyya ta sallar rabkanuwa, ai kaga Zulyadaini, sai dai Abubakar na nan, sai dai Umar na nan, sai dai Usman na nan, sai dai Allah na, duk manyan sahabban nan suna nan, su aka yi wannan sallar. Manzon Allah ya rabkanuwa, amma suka kasa yi masa magana. Saboda me? Wannan training din ya shiga zukatansu. Sai Zulyadain da yake shi wato kamar ɗan ƙauye ne, sai kuma annabi yana wasa da shi, saboda annabi kana yumazihu ashabahu walakin la yaqulu illa alhaq. Yana mizah da sahabbansa amma baya faɗar wani abu sai gaskiya. Shi annabi yake cewa shi Zulyadaini, saboda in ka gan shi dogo ne kuma hannayen nasa zara-zara. Sai Zulyadaini ya ce annabi, sallan nan tauye mana aka yi ne ko kuwa mantuwa kai? Sai manzo Allah ya ce a ba ɗaya. Ya ce a'a annabi, akwai ɗayan wannan abun. Sallan nan ka rage wani abu, tunda dai ba cewa aka yi an rage mana ba, to ka yi rafkanuwa. Sai dai Abubakar ba zai iya faɗa haka ba, sai dai Umar ba zai iya ba, sai dai Usman ba zai iya ba, sai dai Ali ba zai iya ba. Daga nan sai manzan Allah ya ce abin da Zulyadaini ya faɗa haka ne? Sai aka ce annabi ai haka ne. To daga nan manzan Allah sai ya zo ya rama raka'a da aka rage kuma ya yi sajada bayan sallama. To wannan wato yana nuna maka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tarbiyyar sahabbai saboda yadda za su zauna da annabi. In ba haka ba cutuwa za a yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah haqiqa Ubangiji sami'un alim, mai ji ne ko masanin yadda kuke mu'amala da annabinsa ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce kai ba ma wannan ba, ya ko inda kuka ba da gaskiya, la tarfa'u aswatakum, daga yau sai yau kada wanda ya sake daga murya, muryarsa tafi muryar annabi. In dai kana gaban annabi, in za ka yi wa annabi magana, ka sassauta muryarka yadda za a san cewa ka za ka san cewa za a san cewa kana magana da babba ne, ba da tsaran ka kake magana ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku daga muryar ku bisa muryar annabi. Wala tajharu bil qawl, sannan in kuna magana, ma'ana ko hira ake, kar a daga murya an annabi na nan, sai dai a dinga magana da juna kus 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 kus. Haka nan kada in ana magana da shi a dinga daga murya kamar yadda zaka dinga daga abokinka.
In kuka yi haka, Allah ya ce an tahbata a'malukum, zan ruguza aikin ku gaba ɗaya, wa antum la tash'urun. Ba ma za a ba ku notice ba, ba za a gaya muku an ruguza aikin naku ba, tunda kun taɓa mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku san darajarsa ba, to za a ruguza aikin ku, ba za a ba ku notice ba. Wannan kawai misali ne na tsoratarwa da kuma ya kamata a ce mutane su san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabbai da su aka soma, saboda su ne shugabannin dukkan wani musulmi. Sai dai Umaru bayan an yi wannan, wallahi idan yayi magana, idan yana magana da annabi, sai annabi ya ce, Umaru, ba ni jin abin da kake cewa, saboda baya iya daga muryarsa har yadda muryar za a ta ma fito. Sai manzon Allah ya matsa ya ce, ba na jin abin da kake cewa Umaru, me kake cewa ne? Kana ya dan daga kaɗan yadda annabi zai ji ainihin wato muryarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladhina yaghudduna aswatahum, wa'inda suke wato rage muryarsu in suna magana da annabi, ulaika allazina mutahana Allah qulubahum littaqwa, wa'annan Allah ya tayar da su, ma'ana yayi masu gamdakatar da jin tsoron Allah. Saboda shi alkhairi ko kuma tarbiya ta kasu kaso biyu: akwai wacce take jibilla ce, akwai wacce take kuma koyo za ka yi ko koya maka za a yi. Allah lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun, da lada azim mai girma. Innal ladhina yunadunaka, wa'inda suke kwada maka kira annabi, min wara'il hujurat, ta bayan gida, aksaruhum, mafi yawan su, la yaqiluna, mahaukata ne. Annabi haka ake masa, sai a zo mutum daga nesa, annabi yana cikin gida, Muhammadu kana ina? Na zo tambaya ne, kana ina? Manzo Allah ya ce to waɗannan waɗanda suke wa annabi irin wannan wawan kiran mahaukata ne. Walau annahum sabaru, ina ma dai su yi haƙuri har annabi ya fito wajen su, da fi ya fi alkhairi a wajen su. To saboda haka abin da aka yi Allah ya yi gafara, amma kada wanda ya sake yin haka. Anan yan uwa, wa'annan bayanai abin da ke amfanin su, mu gane daraja da kima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi yasa aka soma da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan kuma zaka iya cewa da zaka auna ibadar ka mai kyau karɓaɓɓa, ka aje daraja manzon Allah nan gefe, ibadar ka mai kyau amma ba za ka daraja manzon Allah ba, Allah zai kifar da ibadarka, saboda mutuncin manzon Allah ya fi ibadarka. Dama ibadarka ba ita Allah ya dogara ba, Allah mawadaci ne gabarin kowa gabarin komai. Saboda haka ba zai karɓi ibadar wani wanda baya darata manzon Allah ba, ko baya ƙaunar manzon Allah ba, ko baya ganin girman manzon Allah. To ƴan uwa, ga dukkan alama lokaci yana dabda ya ƙure mana, saboda haka bai kamata in ci gaba ba. Da wannan ne nake fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu wani lokacin inda zan ci gaba da ire-iren waɗannan bayanai, wanda nake fata Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa zamanto wani sinadari ko kuma wani magani ko wani abu wanda zai taimaka mana wajen ƙara sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙara son sa da kuma koyi da shi. Domin kullum ana magana soyayya, to biyayya ita ce a gaba. Ba yadda za a ce kana son mutum a ce ba za ka bi shi ba. Ba yadda za a ce kana son mutum amma ka rinka saba mata, ka rinka saba masa. Laraba suna cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amri innahu labadi'u, law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Saboda haka wannan ita ce ka'ida, wato mutum ba zai taɓa cewa yana son mutum ba amma kuma yana saba masa. Saboda haka biyayyan manzan Allah ita ce babbar soyayya ga manzan Allah, amma rashin bin abin da manzan Allah ya zo da shi shine babban rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa, kada in cinye lokacin, sai a rage saboda zuwa gaba. Allah Ubangiji ya kai mu lokaci na gaba. Da wannan ne nake cewa a madadin masu kyamara da kuma mazajen ɓoye waɗanda ba kwa gani, wanda su suka yi tiriti suka kai suka kawo har wannan shiri ya zo ga akwatin talabijin ɗinku, Allah Ubangiji ya amfana da mu da wannan shiri. Allah Ubangiji ya sa mu cikin masu ƙauna da kuma soyayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira. Allah ya shirya mana ƴaƴan mu, kintsa mana ƴaƴan mu, ya bayar da su tafarki madaidaici. Allah Ubangiji ya jibinci lamarin su, ya sa musu albarka. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.